Mai mulkin yana da wani garnaƙaƙƙen masihircinsa, bokansa da yake aiki da shi akan sha'anin mulkinsa da rayuwarsa. Kasan dama illa man rahimallah. Da yawa masu mulki suna da irin waɗannan bokai. Duk abin da za a yi zai zo ya yi duba ya gaya mishi abin da za a yi. Akwai waɗanda suke ganin ma harkan mulkin ba zai yiwu ba in ba irin waɗannan malaman. Akan ɗebo bokaye daga ƙasa zuwa ƙasa, yadda kaga ake shigo da motocin Kotono, haka ake shigo da waɗansu bokayen don su zo su yi irin wannan aiki na tsafe-tsafe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Annabi ya ce to wannan mai mulki yana da irin wannan matsafi. Lokacin da wannan matsafi, wannan bokan, girma ya cin mishi, shekaru suka cin mishi, sai ya ce ma wannan mai mulki nashi, ya ce mishi, yallaɓoi, ya kamata a samu wani matashi mai hazaƙa a haɗa ni da shi, na fara nuna mishi yadda ake waɗannan ayyukan, saboda ran da bani nan a samu wadda zai ɗora daga inda na tsaya. Sai wannan mai mulki ya zaɓi wani haziƙin yaro, sai aka haɗa shi da wannan masihirci. Saboda haka sai ya je ya ci gaba da koya mishi aikin sihiri. Allah ya tsare mu. Duk lokacin da wannan yaro ya tashi zai tafi wajen wannan masihirci matsafi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai ya yi kicibis da wani rahib, wani mai bauta irin masu ibadan nan wadda suke bauta ma Allah a gefen gari. Ya san Allah, yana bauta ma Allah sau da ƙafa. Wataran wannan yaro da ya zo wucewa ya ji irin karance-karancen da wannan bawan Allah yake yi, sai ya tsaya ya saurara. Sai ya ji to ai duk abin da ake jingina shi ma wani Allah, to abin da karatun wannan malami yake zuwa da shi yana jingina shi ne zuwa ga Allah. Sai ya tsaya ya saurara har wannan bawan Allah ya fahimci yaron nan yana tsayawa yana sauraron abubuwan da yake karantawa. Sai ya ce mishi to ka zo ka zauna, nuna maka yadda al'amarin Allah yake. Duk lokacin da yaron zai tafi, yakan tsaya a wajen wannan bawan Allah ya sha tauhidi. Idan ya wuce wajen wannan matsafi sai ya ce mishi ya kai latti. Idan ya dawo daga wajen wannan matsafin, kafin ya wuce gida, in ya tsaya a gun wannan bawan Allah ya sha karatu, sai a gida a ce mishi me yasa kai latti, sai a nemi a hukunta shi. To sai ya koka ma wannan bawan Allah cewa ga halin da yake ciki, sai ya ce to ka kwantar da hankalinka, duk lokacin da bokan nan ya tuhume ka, ka ce a gida ne aka jinkirtar da kai da aiki. Duk lokacin da gida suka tambaye ka, ka ce shi wannan matsafin shine ya jinkirtar da kai daga aiki da aiki. Jama'a mun fahimta? Annabi ke ba da wannan labari alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai ya ci gaba da ɗaukan karatu, yana fahimtar wane ne Allah, yana fahimtar ta ina alƙibla take, ina ya kamata a bi. Wata rana ya dawo daga wajen wannan bawan Allah, wannan rahib ɗin, sai ya yi kicibis da wata dabba ta tsare hanya, zakanya ce, macijiya ce, wata dabba ta tsare hanya.
An rasa hanyar da za a bi. Wannan yaro sai ya ce, al-yawma a'lamu arrahibu afdalu amisahir. Sai ya ce, yau zan tantance wannan malami da ke karantas da ni tauhidi shine yardajje a wajen Allah, al'amarinsa shine alkhairi ko abin da bokan nan yake gaya mini. Sai ya ɗauki dutse, sai ya dubi wannan dabba da ta tsare jama'a, ta hana shiga, ta hana fita. Sai ya ce, Allahumma in kana amrun rahibi ahabba ilaika faktul hadhihi dabba hatta yamdi nas. Yace, ya Allah, idan abin da wannan malami yake kai yake karantaswa shine abin da ya fi soyuwa a gunka Allah, idan na jefi wannan dabba, Allah ka kashe ta, mutane su samu hanya su wuce. Faramaha fakatala. Annabi ya ce yana jifanta da dutsen sai ya kashe ta hatta yin biyan nas, mutane suka wuce aka samu hanya. Karama ko? Mana. Karama mai license. Allah sai ya bayyanar da karamomi tun daga wannan lokacin. Al'amarin yaron nan sai ya watsu a cikin al'umma, ta kai wa mutum in ba shi da lafiya, yaron nan in ya roƙi Allah, Allah sai warkar da mutum. Yana warkas da makafi, yana warkas da masu ciwon barsu, yana warkas da mutane daga cututtuka daban-daban. Duk cutar da mutum ya zo da ita, idan yaron ya roƙi Allah, zai sa ma sharaɗi ka yi imani da Allah. In ka yi imani da Allah, sai ya roƙi Allah, Allah sai ya warkas da kai. Gangariyan wali kenan. Man sagir, gangariyan wali kenan. Karama mai license ba? Ba ta malamatu ba. Ai kun ji ta malamatu ko? Wai waɗannan abubuwan a cikin addini muku tsakani da Allah, kun ga irin waɗannan labarin ta malamatu shine asalin ɗariƙar. Kar ka ɗauka wai a'a, a rubuce suke, karanta musu ake yi. Daga cikin irin wannan labarun ba, wai idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, Allah zai sa mala'iku su rubuta sunansa ɗan aljanna, babu hisabi babu azaba. Karɓansa musulunci bai sa a rubuta sunansa babu azaba babu hisabi ba. Karɓan ɗariƙa ne zai sa a rubuta sunansa babu hisabi babu azaba. Kuma idan ya karɓi ɗariƙa, shi babu azaba babu hisabi babu iƙabi, babu azaba kenan. Idan yana da mata, matansan babu hisabi babu azaba, kuma ko ya sake su. Iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, babu hisabi babu azaba. Dangin babansa babu hisabi babu azaba. Dangin mamansa babu hisabi babu azaba, kuma ko su ba su karɓi Tijjaniya ba. Don Allah malam, don Allah malam, wannan a ce maka da shi za a yi addini. Jama'a mun fahimta? Eh.
Ita kuma ta Malmatu shekara 7,777 da kwana 7. Idan mutum ya mutu aka buɗe kabarinsa kaga gashi lib-lib a jikinsa, to yana son Shehu Tijjani ne bai karɓa ba. Amma in ya karɓi Tijjaniya baya zaman kabari. Za a tafi da shi wai ko barzakul a'ala ne? Shi baya zama a kabari. Ka san bana hadara ta yi girgiza. Ta yi girgiza. Hadara ta yi girgiza bana. Ta girgizo abubuwa da yawa. Ta girgizo abubuwa da yawa. Ta girgizo abubuwa da yawa. Wai ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kama hannun Ibrahim Inyas ya ɗaga shi a filin alkiyama, ya yi alfahari da shi wa al'ummomi da annabawa, wake da irin wannan? Wai zai kama hannun Shehu Ibrahim ya ɗaga hannunsa a filin alkiyama. Ina Abubakar ɗinsa? Ina Umar ɗinsa? Ina Usmanunsa? Ina su Alhassan da Usaini?